Labarinmu na yau labari ne akan wata sarauniya wacce ake kira Sarauniya Amina. A tsakiyar jihohin ƙasar Hausa, inda rana ta yi wa ƙasa wankan ni'imomi na noma, kuma inda masarauta ta zama abin kallo ga ido, an samu wata masarauta wadda za ta kasance ƙarƙashin wata babbar mace a tarihi. Wannan shi ne labarin Sarauniya Amina ta Zazzau. Babanta ya kasance mutum ne mai sauƙin kai, ga tausayin talakawan shi, ga taimakawa al'ummarsa. Ya kasance jarumi ne wanda a lokacinsa babu wani kamar sa. Ita kuwa babarta ta kasance mai tausayin talakawa, ga taimako, ga shi tana da tausayawa al'ummarta. A ɗaya ɓangaren kuma Gimbiya Amina ta nuna jarumta, ta nuna rashin tsoro, ga dakewa, ga iya koyon al'amuran duniya, ta iya tsere, ta iya guje-guje, ta iya cilla makamai kala-kala, abin da ya ba babanta da babarta mamaki kenan. A koda yaushe Gimbiya Amina ta kasance cikin zaburar yaƙi, ta kuma kasance cikin shirin guje-guje. Haka zalika a koyaushe tana ƙoƙarin motsa jikinta da kuma nuna hazaƙarta na ƙwarewa a filin dagan yaƙi. A duk lokacin da ‘'yan uwanta suke cikin gidan sarauta suke koyar dabarun girki da girke-girke na zamani kala-kala da duk wani al'ada da aka san mata da koya, ita kuma Gimbiya Amina ta kasance tana zuwa can inda mayaƙan masarautar suke horar da junansu da nuna hazaƙarsu tana kallo. Ana nan wata rana ana zaman fada, sarki yana kan karagarsa, fadawa sun kewaye shi, sai ga Gimbiya Amina ta shigo tana tafiya cikin isa da ƙasaita. Ta tsaya gaban babanta ta durƙusa ta gaishe shi, sannan ta juya ta gaisar da dukkan fadawan da ke cikin masarautar. Ta kalli babanta ta ce masa, "Mai martaba, idan ka amince ka lamunce min, ina so na zama mayaƙiya. Ina so in shiga cikin dakarunka in koyi salon yaƙi da jarumta. Sannan ina so na zama abar alfaharinka." Da jin haka, sarki ya cika da matuƙar mamaki, ya dubi ɗiyar tasa, ya ga da gaske take, abin da take so kenan kuma muradinta, ya kuma tabbatar ba da wasa take ba. Nan take ya sa aka kira masa shugaban mayaƙansa, ya umarni gare shi da ya tafi da ita ya koya mata duk wani salon yaƙi da dabarun yaƙi da jarumta da iya riƙe makamai da hawa doki da sulke da duk saka kayan yaƙi da duk wani abu da ya danganci yaƙi. Nan take ya tashi ya shige gaba, Gimbiya na bin sa a baya. Gimbiya Amina ta nuna musu jarumta, basira, fasaha, ga ta da saurin fahimta. Nan da nan Gimbiya ta koyi harba kibiya, hawan doki, saka sulke da gudu a kan doki, inda ta zama abin kwatance ga ragowar dakarun da ke gun. Ta ba su mamaki fiye da tunaninsu da yadda take sarrafa doki, yadda take sukuwa, yadda take dukan iska, da yadda take kai suka cikin iska, da yacca take sarrafa makamai kala-kala daban-daban a cikin ƙanƙanin lokaci. Ba da jimawa ba, Gimbiya Amina ta kasance tana jagorantar dakaru zuwa yaƙi, inda ta cicciyo garuruwa kala-kala daban-daban na sassan ƙasashen Hausa wanda suka dawo ƙarƙashin mulkin ƙasar Zazzau. Babanta ya yi alfahari matuƙa da irin wannan jarumta da fasaha da basira da Allah ya yi mata. Da yake yau da gobe sai Allah, ana nan kwatsam sai Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Inda bayan Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa, yayanta ya maye gurbin mahaifinsu.
Inda ya gadi wannan sarautar mahaifin nasu. Ya kasance mutum mai adalci, mai ƙoƙarin riƙe amana da iya zama da mutane da talakawan shi. Gimbiya Amina ta ba shi matuƙar gudunmawa, inda ta jagoranci dakarun masarautar zuwa garuruwa daban-daban, sassa-sassa na ƙasashen Hausa, inda suka cicciyo garuruwa daban-daban wanda suka dawo ƙarƙashin masarautar, sannan suka ƙara wa masarautar kwarjini. Ana nan shi ma sai wan nata Allah ya masa rasuwa. Bayan ya rasu, sai aka riƙa tunanin wa zai maye gurbin kujerar sarautar, inda mutane da yawa da al'ummar garin daban-daban suka riƙa goyawa Gimbiya baya kan cewar ya kamata a yi mata sarauta. Nan da nan mutane suka riƙa faɗin kalamai kala-kala daban-daban, kowa na faɗin ra'ayinsa, inda wasu suke cewa cikin al'adar Hausa ba yadda za a yi mace ta zama sarkinsu. Amman mutanen da suka fi rinjaye sai suka goya mata baya, inda suka dage suka ce lallai su ita suke so ta zama shugabarsu, don haka a ba ta rawani. Ba da jimawa ba ta kawo sauye-sauye da sababbin tsare-tsare, inda ta kira gaba ɗaya maƙeranta ta ce musu su ƙera mata sababbin makamai, makaman zamani. Ta yi kuma umarni da a horar da gaba ɗaya jaruman masarautar, a ba su makamai da dawakai, a ba su dukkan abin da suke buƙata, sannan su zama cikin shiri a ko da yaushe. Ai ko hakan aka yi. Gimbiya tana nan tana sarauta, tana gudanar da al'amuran sarauta, sannan kuma tana kula da tsaron ƙasarta. Ana nan ana nan sai Gimbiya wata rana ta ce yanzu ya kamata su kai hari ƙasar Kano. Nan take aka haɗa mata jarumai da sojojinta gaba ɗaya da rundunarta, ta ɗunguma ta tafi hanyar garin Kano. Suna nan kwance tashe suka isa ƙasar Kano, inda suka katsatsaka gaba ɗaya harkar tattalin arzikinsu da duk wani hanyar da za su samu ci gaba na yau da gobe, inda hatta ruwansu sai da Gimbiya ta tabbatar cewar an katse, baya isar gare su. Ana nan mutanen Kano su ma suka fito, aka gwabza matsanancin yaƙi, yaƙi mai tsanani mai sunkuru, takubba kawai kake ji suna ƙara, suna tashi sama, kawuna na fillewa, kawuna na tashi sama kamar tsuntsaye, jini na ɗiga kamar ruwan sama. Ana cikin hakan Gimbiya ta samu nasara ta kifar da gaba ɗaya katangar Kano, inda da ganin cewar ta yi nasara, dakarun Kano suka fara ja da baya, suka ruga da gudu suka shige masarautarsu gaba ɗayansu, wasu kuma suka ruga can ciki suka nausa suka ɓuɓɓuya. Nan take kuwa Gimbiya ta shiga ciki, inda ta ci su da yaƙi gaba ɗayansu, da su da al'ummarsu suka fito suka yi mata mubaya'a, suka nuna mata goyon baya, suka nuna mata cewar sun bi ta kuma sun yi biyayya, sun yi ladabi. Saboda tsabar adalci na Gimbiya, nan take kuwa ta kalli sarkinsu ta ba shi dama da izinin cewar ya ci gaba da sarauta da mulkar al'ummarsa, amma zai kasance yana cikin ƙarƙashin masarautarta da kuma cikin umarninta. Ai ko haka aka yi. Sarkin nasu bai musu ba, inda ya zube nan ƙasa take ya yi godiya, ya kuma nuna farin ciki da godewar mutanensa gaba ɗaya. Daga nan sarauniya ta dawo ƙasarta ta Zazzau, inda ta tabbatarwa da mutanenta da al'ummarta cewar ci gabansu ne ke gabanta, inda ta sa aka yi musu tituna manya-manya. Nan da nan kuwa garin Zazzau ya zama abin alfahari, abin kwatance. Bayan an huta, kowa ya nutsu, sai Gimbiya ta fara tunanin ya za a yi ta kai wa Sarkin Gobir sabon farmaki, saboda ta ji labarin cewar shi da rundunarsa sun taho, suna kan hanya za su zo garin Zazzau, inda suka ɗau alwashin cewar za su tafi da kanta kuma za su wulaƙanta ta, za su kashe mata al'umma, sannan za su ɗibi ganimu sosai da sosai. Sarki Gobir ya ba wa mutanensa ƙarfin gwiwar cewar Nan da ba da daɗewa ba Zazzau za ta dawo ƙarƙashin ikonsa da mulkin shi. Ai ko Gimbiya ta yi shiri sosai da sosai, ta saka sulke mai sheƙi, ta saka takubba guda biyu a bayanta, ta hau dokinta, ta ja, ta yi haniniya, dokin ya ɗaga ƙafafunsa guda biyu ya yi sama, ya juya ya juya. Gimbiya ta sakan masa linzami, shi kenan dakaru suka rufa mata baya. Bata zame ko'ina ba sai can garin Gobir, inda ta tare shi akan hanyarsa ta zuwa Zazzau. Nan da nan kowa ya ja dagarsa, inda aka riƙa kallo ɗai-ɗai-ɗai. Sarki Gobir yana kallon ta cikin raini, yana ganin cewar yau garaɓasa ta zo mashi har gida, kuma tabbas yau sai ya kawo ƙarshenta. Washegari da safe, dakaru suka fito, kowa ya yi layi, inda Sarki Gobir ya fito sahun gaba, ita kuma sarauniya ta fito gaba, kowa yana kallon kowa cikin raini da ƙasƙanci. Nan take wasu sadaukai daga ɓangaren Gimbiya suka fita waje su uku, inda shi ma Sarki Gobir ya yi wa sadaukansa umarni su uku su ma su fito. Aka gwabza yaƙi sosai da sosai. Makamai da takubba tartsatsi kawai suke yi, suna tashin wuta. Nan da nan kawuna biyu suka yi sama, inda Sarki Gobir cikin fushi da ɓacin rai ya daka wa sadaukansa tsawa, ya ce musu, "Me kuke jira?" Nan da nan kuwa suka afkawa su Sarauniya Amina. Nan da nan kuwa aka yi ta faɗa, kawuna suka yi ta yawaita a cikin sararin samaniya kamar tsuntsaye na tashi. Jini ya rinƙa kwaranya kamar an yi ruwan sama, ba abin da kake gani illa jajir na jini. Dawakai suna ta faɗuwa, kawuna na ta yawo na rito, ƙafafuwa da hannaye suna ta shawagi a sararin samaniya. Nan da nan kuwa jaruma kuma sarauniya Amina ta hango can Gobir yana jagorantar wasu daga cikin dakarunsa, inda suke ta kashe mata al'umma. Cikin fushi ta tafi gare shi, takubbanta guda biyu tsirara a hannayenta guda biyu, ko dokin ma ba ta riƙewa. Tana isa gare shi, ta sa ƙirjinta ta bangaje shi, ya faɗo daga kan dokin shi da shi da makamansa gaba ɗaya. Can sai aka ga takobin shi ta dawo daga iska, wato a sanda ta bangaje shi, ta sa tata takobin ta daki tashi takobin, inda takobin shi ta yi sama ta lula a can cikin sama, sannan ta faɗo ta tsire a gaban shi. Nan da nan kuwa yana ganin abin da ya faru, idonsa ya yi jajur, ya zub da hawaye, ya yi nadama, ya sunkuyar da kansa a cikin ƙasƙanci da nadama. Dakarun Gobir na ganin wannan nasara da Gimbiya ta samu, sai suka riƙa ja da baya suka fita a nakare, inda suka nausa cikin gari suka bar shugabansu a nan a durƙushe a gaban Gimbiya Sarauniya Amina. Cikin tausayi da jin ƙai, Gimbiya ta kalle shi, ta ce mishi ba komai, ta yafe mishi. Sannan kuma ta gaya mishi cewar masarautar Gobir za ta zama tana ƙarƙashin ikon Zazzau. Ba musu ba gardama, shi ko Sarki Gobir ya sunkuyar da kai, ya ce mata ya gode kuma ya amince kuma Allah ya mata albarka. Daga nan Gimbiya ta dawo gida, inda ta riƙa haɗa diflomasiyya da ƙasashe daban-daban da garuruwa daban-daban, yankuna kala-kala, inda Zazzau ta samu ci gaba da kasuwanci da noma da albarkatun zinare da auduga da sauransu. Mutane daban-daban daga ƙasashen Larabawa da Kudu da Turawa suka yi ta tururuwa zuwa garin Zazzau, inda suka riƙa kawo musu sababbin abubuwa kala-kala na zamani, inda ita ma Gimbiya a nata ɓangaren ta riƙa ba su zinare da gishiri da sauransu. Gimbiya ta gina wa masarautar Zazzau makarantu daban-daban, tituna daban-daban cikin birane da ƙauyuka. Ta kasance ta tabbatar da cewar duk cikin garuruwa, tunda mutane na da al'adu kala-kala daban-daban, ga su yare kala-kala, kuma duk tana mulkarsu, ta tabbatar da cewar ta naɗa musu waɗanda za su wakilce su.
Irin su hakimai, dagaci da sauransu. Wannan ba ƙaramin tasiri ya yi ba, inda ya taimaka mata wajen haɗa kawunan al'ummarta baki ɗaya da kuma nuna musu cewar dukka nata ne, wanda hakan ya sa suka so ta sosai da sosai, ba sa kuma son wani abu da zai same ta ko da zai shafe ta. Har gobe ba za a taɓa mantawa da Gimbiya Sarauniya Amina ba, saboda basirarta, fasaharta da kuma iya mulki, wanda da yawa ta gagari mazaje daban-daban da ke ƙasashen Hausa. Kuma ta yi nasara daban-daban inda ta samu. Ɗaya daga cikin nasarorin da Gimbiya ta samu shine ta haɗa kan al'ummarta, ta haɗa kan al'ummar Hausawa, inda gaba ɗayansu kansu ya haɗe kuma suka fahimci menene mulki. Wata rana ana zaune ana fadanci, sai aka lura da Gimbiya ta goge hawaye daga fuskarta. Nan da nan kowa hankalin shi ya tashi. Da ta lura cewar al'ummarta hankalinsu ya tashi, sai ta ce su kwantar da hankalinsu. Ba wani abun ne ya sa ta kuka ba, illa sanin cewar ba ta da magaji, sannan ga girma ya kama ta. Nan da nan kuwa ta zaɓi mutum ɗaya daga cikinsu wanda ta yarda da amanar shi, da hazaƙar shi, da tausayin mutane, wanda ta tabbatar da cewar ko bayan rayuwarta zai ji tausayin mutanen Zazzau da masarautarta. Nan da nan kuwa ta ba shi rawani, ta naɗa shi ya zama sarki. Bayan kwanaki kaɗan da faruwar wannan lamarin, Allah ya yi wa Gimbiya Sarauniya Amina rasuwa. To jama'a, labarinmu na gaba labari ne akan wani sarki wanda aka yi wa umarni da ya kashe ɗansa na fari don zai dawo kuma zai auri mahaifiyarsa, wanda sarkin ya ba da shi a kashe shi, amma sai aka ji tausayin jaririn ba a kashe shi ba, kuma daga ƙarshe ya dawo ɗin ya auri mahaifiyar tashi a gaske. To jama'a, wannan labari kar ku bari a ba ku labari, ku tabbatar kun danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like, ku yi subscribe. Idan har mun ɗora wannan labarin, ana ɗorawa za ku same shi. Mun gode da sauraronmu.